العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a.
Na'am.
Yau muna 6 ga watan Zulqa'ida, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1447.
Na'am.
Wanda kuma yake daidai da 24 ga watan 4 miladiya ta 2026. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin surati Ali Imran, wanda a yau insha Allah za mu yi karatu a cikin tafsirin aya ta 156.
Na'am.
Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya marar iyaka ya sake ba mu dama, ya ara mana lokaci, ya ba mu lafiya, muka samu dawowa wannan karatu bayan tafiyar wani ɗan lokaci saboda azumin watan Ramadan. Allah subhanahu wata'ala muke gode wa, muna maimaitawa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu dacewa cikin abin da muke faɗa, Ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa.
Amin. Amin.
Akwai ‘yan uwanmu da suka koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala a cikin kwanakin da suka gabata, wasu a cikin azumi, wasu bayan azumi. Akwai waɗanda aka yi musu rasuwa. A to dukansu muna musu ta'aziyya, muna yi wa ‘yan uwansu, masoyansu ta'aziyya, muna kuma musu addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu.
Amin.
Allah subhanahu wata'ala ya yafe musu kurakuransu, ya karɓi kyawawan ayyukansu.
Amin.
Allah ya kyautata makwancinsu, faɗaɗa musu kaburburansu, ya haskaka musu makwantansu.
Amin. Amin. Amin.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya aljanna ce makomarsu.
Amin.
Abinda suka bari kuma a baya, Allah subhanahu wataala ya kula musu da su.
Amin.
Ubangiji ya gafarta ma duk waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, musulmi maza da mata. Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani.
Amin.
Marasa lafiyan cikin mu na gida da na asibiti, Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Allah ya tashi kama da su, Allah ya sanya ta zanto kafara a gare su.
Amin.
Insha Allah za mu ci gaba da tafsirin suratu Ali Imran, za mu tashi da kan aya ta 156. Wannan shine darasinmu na 106 a tafsirin wannan sura.
Na'am.
Bismillah, malam Abu Qatada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
Ci gaba.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce, ya ayyuhal ladhina amanu la takunu kal ladhina kafaru. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku kasance kamar waɗanda suka kafirta. Wa qalu li ikhwanihim, suka faɗa wa ‘yan uwansu, idza darabu fil ardi, yayin da suka yi tafiya a bayan ƙasa, au kanu guzzan, ko suka kasance mayaka, law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Da dai sun kasance tare da mu, to da ba su mutu ba, kuma da ba a kashe su ba.
Liyaj'ala Allahu dhalika hasratan fi qulubihim, domin Allah ya sanya wannan maganar da zanto nadama a cikin zukatansu. Wallahu yuhyi wa yumit, Allah shine yake rayawa kuma shi yake kashewa. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah yana ganin abin da kuke aikatawa. A baya can Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin wani ɓangare na abubuwan da suka faru a yaƙin Uhud, yayin da aka samu tangarɗa lokacin da aka samu waɗanda suka saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama na tsayawa a gurin da ya tsayar da su. Wannan kuma ya jawo koma baya bayan Allah ya nuna musu wani abu na nasara, sai kuma ya zanto wannan dalilin saba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da suka yi ya haifar musu karaya a cikin wannan nasara da suka samu. Aka samu wasu sun juya baya sun gudu, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ta kiransu don su dawo a ci gaba da fafatawa. To Allah subhanahu wata'ala ba mu wannan labarin da kuma irin abin da munafukai suka yi ta kawowa na tangarɗa da ƙoƙarin su sawa mutane karayar zuci, musamman muminai, su ga cewa sun wato girgiza musu aƙidarsu ta yadda ba za su tsaya su yi yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Ke cewa da ma a ce an ji ta bakinsu, to da ba a ma kashe su a nan ba. To shine Allah subhanahu wata'ala yake mayar musu da martani akan abin da suke faɗa dangane da wannan yaƙi da kuma abin da ya faru. Ga wannan aya Ubangiji subhanahu wata'ala yana gargaɗin musulmi, yana gargaɗin muminai da kada su yarda shaiɗan ya sanya musu waswasi a zakatansu irin yadda ya sanya waswasi a zakatan munafukai da wasu kafirai. Kar su kuskura su yarda shaiɗan yayi wasa da zuciyarsu ya lalata musu aƙidarsu, har su riƙa ganin cewa suna da dabarar da za su iya kaucewa ƙaddarar Allah subhanahu wata'ala, ko su riƙa ganin cewa abin da yake samun musulmi a yayin da yake cikin aikin Allah, da a ce bai shiga wannan aikin Allah ɗin ba da ba zai same shi ba. To Allah yake gaya mana cewa wannan ɗabi'a ta munafukai ɗabi'a ce ta su kawo wa musulmi tangarɗa, sage musu gwiwa ta yadda ba za su yi wa addinin Allah aiki ba. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takunu kal ladina kafaru, kada ku zamo tamkar waɗannan da suka kafirce. Allah ya kirawo mai da sifar su ta imani, ita ce mafi tsadar sifar da suke takama da ita, kuma ita ce take nuna ɗaukakar su a gurin Allah. Wannan imanin da suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da ya zo da shi, wannan shi ya ba su ɗaukaka. Kar su yadda su dawo da kansu ƙasa, su yi ɗabi'a irin ɗabi'a ta kafirai. Alladhina kafaru, waɗanda suka kafircewa Allah da manzansa, suka kafircewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ko dai kafirci na zahiri wanda kowa da kowa ya san cewa kafirai ne, ko kuma kafirci na ɓoye, su ne munafukai waɗanda suke ɓoye kafirci a zuciyarsu amma suna bayyana wa musulmi cewa su ma musulmi ne ‘yan uwansu. To waɗannan suna da ɗabi'a iri ɗaya, ita ce ɗabi'ar ƙin yarda da ƙaddarar Allah subhanahu wata'ala da abin da ya hukunta. Musulmi yana daga cikin abin da yake kafe masa imaninsa ya zama mumini na gaskiya shine yarda da ƙaddara, cewa duk wani abin da ya faru gare shi muƙaddari ne daga Allah. Babu wani abin da Allah bai rubuta shi ba kuma ya san da faruwarsa tun kafin ya faru. Zaka mumini duk inda yake ya yarda da ƙaddara, kuma ya yarda cewa babu wani abin da zai same shi in ba abin da aka rubuta masa ba. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ce babu abin da zai same mu sai abin da Allah subhanahu wataala ya riga ya rubuta mana. Abin da kuma Allah ya riga ya rubuta zai same mu, to kuma babu wanda zai iya hana wannan abu ya same mu. Abin da kuma Allah bai rubuta zai same mu ba, to duk duniya za ta haɗu akan sai ta yi mana wannan illa, ba za ta iya ba. Nabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa Abdullahi dan Abbas, i'lam law anna al-ummata ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Ka sani da duka al'umma za su haɗu akan su amfane ka da wani abu, ba za su iya amfanar ka da komai ba sai abin da Allah ya rubuta maka.
Da kuma za su haɗu gaba ɗayansu, ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Da za su haɗu akan su cutar da kai, ba za su iya cutar da kai da komai ba sai abin da Allah ya rubuta maka. An riga an ɗauki alƙalman rubuta komai, an riga an rubuta su, an gama. Takaddun ma da abin da aka rubuta a cikinsu sun bushe. Saboda haka babu maganar wani abu sabo, an riga an gama komai. To mumini yana da wannan imanin da yayi na cewa Allah subhanahu wataala ya rubuta komai, ya kaddara shi, kuma ya san zai faru. To saboda haka su kafirai waɗanda ba su yi imani da musulunci ba suna ga cewa duk abin da ya same ka ka jawo kanka, kuma suna ganin waɗanda suka fita yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya same su ya same su, su suka jawo wa kansu. Da ba su fita yaƙin tare da shi ba, to da babu abin da zai same su. Alladhina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu, kamar yadda zai zo a can ƙarshen surar, da cewa ƴan uwansu da a ce sun mana biyayya, to da ba a kashe su ba tare da Annabi, da suka fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shine anan Allah yake cewa mu'minai, la takunu kallazina kafaru, kada ku zamo kamar waɗanda suka kafirta. Wa qalu li ikhwanihim, kuma suke cewa ƴan uwansu. Allam anan ba lamu ta'diyatil qawli bace, ba wai ƴan uwan nasu da suka mutu suke gayawa ba, tunda wanda ya riga ya mutu ai babu magana ai magana da shi. Li ikhwanihim anan ana nufin allamu, allam anan ana nufin abin lamu ta'lil ce, ai qalu li ajli ikhwanihim, suka faɗa dangane abin da ya shafi ɗan uwansu da suka fita tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko suka fita wasu harkokinsu kuma mutuwa ta riske su, ko ta zama lamun ce litta'lil, ko ta zama lamun ce bi ma'ana fi. Ladina qalu li ikhwanihim ay fi ikhwanihim ay fi sha'ni ikhwanihim, waɗanda suka yi magana game da sha'anin ƴan uwansu, ƴan uwansu ne, ko dai ƴan uwansu ne a nasaba, wato ƴan uwansu ne na jini, ko kuma ƴan uwansu na addini, ko kuma ƴan uwansu da suka haɗa nasaba da addini duka. Wato ko dai mu'minai ne ƴan uwansu da suka fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama suka je yaƙi kuma aka kashe su. Su musulmi ne, waɗancan mu'minai ne, su kuma waɗannan da suke maganar kafirai ne, amma kuma ƴan uwansu ne. Saboda haka ukhuwa ce ta nasab, ƴan uwantaka ta jini, ko kuma ƴan uwansu ne a addini, saboda haka kafirai ne waɗanda suka fita suka tafi wasu harkokinsu suka mutu a can, ko kuma suka fita yaƙi aka kashe su a wajen yaƙi. Saboda haka sai suke magana a kansu, ko kuma suna magana akan waɗanda suka haɗa nasaba, wato uwantaka ta jini, suka haɗa kuma uwantaka ta addini, duk zai yiwu. Saboda haka qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan. Idza darabu fil ardi, idan suka yi tafiya a bayan ƙasa, suka yi tafiya saboda fatauci, neman arziki, ko suka yi tafiya domin neman ilimi, ko wata tafiya dai ta wata buƙata ta su. Saboda haka suka yi tafiya mai nisa, aw kanu ghuzzan, ko kuma suka kasance mayaka, suka fita domin su yaƙi. Sai suke cewa law kanu indana ma matu wa ma qutilu, da sun kasance tare da mu to da ba su mutu ba, kuma da ba a kashe su ba. Wato da sun yi zaman su ba su yi wannan tafiyar ba, to da ba su mutu ba. Sun yi tafiya, mutuwa ta riske su a tafiyar, a halin tafiya, ko dai wasu 'yan ta'adda suka kashe su a hanya, ko suka yi hatsari, ko kuma wani namun daji ya kashe su, wani dalili ne yasa suka mutu, aw qutilu, ko aka kashe su. To suke cewa da sun yi zaman su ba su yi wannan tafiyar ba, ko kuma su fita wannan yaƙin ba, ma matu wa ma qutilu, to da ba su mutu ba, kuma da ba a kashe su ba. Kamar yadda mu ga mu yanzu da ranmu, saboda ba mu yi tafiya ba, ba mu mutu ba, kuma ba a kashe mu ba. Saboda haka su ma da sun zauna da suna nan yadda mu ba muke nan, da ba su mutu ba, da ba kuma kashe su ba. To kaga wannan wato inkari ne Ƙaryata ƙaddara ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Kai tsaye suna ƙaryata ƙaddarar Allah subhanahu wataala. A can baya Allah subhanahu wataala ya bayar musu da martani, yace qul law kuntum fi buyutikum la baraza alladhina kutiba alaihim alqatl ila madajihim. Ka gaya musu, da kun kasance kuna gidaddajinku, to da waɗanda aka riga aka rubuta za su mutu, da sai sun fito har sun kawo kansu inda za su kwanta dama. Saboda haka maganar mutuwa, in dai Allah subhanahu wata'ala ya rubuta wa mutum mutuwa, to sai ya mutu. A san da Allah yake son ya mutu, a kuma inda Allah yake son ya mutu, a irin mutuwar da Allah yake so ya yi. Saboda haka ba shi da zaɓi, ba shi zai zaɓi sanda zai mutu ba, ba shi zai zaɓi inda zai mutu ba, ba shi zai zaɓi kaifiyar da zai mutu ba. Wannan duk a hannun Allah yake. Saboda haka wannan maganar da kuke yi kawai ƙoƙarin ƙaryata ƙaddarar Ubangiji ce, cewa kuna da yadda za ku iya kaucewa mutuwa, ku kaucewa ƙaddarar ku. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ce idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan, aka ambaci tafiya sannan aka ambaci yaƙi, tare da cewa shi ma fita yaƙi fita ce ta halin tafiya, wato ita ma darbun ne fil ard. Wanda ya fita yaƙi shi ma ya fita ne yayi tafiya. Sai dai a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya haɗa su guri biyu saboda kowanne ya ɗauki ma'anarsa, wato ma'anarsa daban. Darabu fil ardi, suka yi tafiya, wannan ya ƙunshi duk wata tafiya, duk wata tafiya ta kusa ta nesa, wadda aka yi tafiyar domin yaƙi ne, ko an yi tafiyar ne domin fatauci, ko an yi tafiyar domin ziyara ko neman ilimi, ko ma wani irin dai manufa da za ta sa a yi tafiyar, duk ta shiga cikin darabu fil ardi. Aw kanu ghuzzan, ko kuma sun kasance mayaka. Shi mayaki zai iya zuwa tafiyarsa ta zanto mai nisa ce, ta iya yiwa ta zanto tafiyarsa ba mai nisa ba ce. Ana iya kawo masa yaƙi har gida. Saboda haka in ya fita yayin yaƙin nan yana cikin guzzan, yana cikin mayaka. Saboda haka sai aka haɗa su wurin wancan ya zanto ya ƙunshi dukkan wata irin tafiya ma da mutum zai yi, wanda ta ni ta kusa ko ta nesa, wannan kuma guzzan ya ƙunshi abin da ya shafi tafiya ta yaƙi. Suka ce laukano inda na ma matu wa ma qutilu, suka gabatar da mutuwa sannan suka ambaci kisa, ma matu wa ma qutilu, dan ya dace da abin da ya ambata a farko, idza darabu fil ardi, in an yi tafiya a bayan, wato an mutum yayi tafiya ya bulaguro, to abin da yafi aka fi tunanin a samu tare da shi ne mutuwa. Aw kanu ghuzzan, kuma idan fita yake abin da ya fi kawowa a tunani ya same shi shine a kashe shi. Saboda haka idza darabu fil ardi famatu aw kanu ghuzzan wa qutilu. Saboda haka shi yasa aka jera su a wajen abin da law kanu indana ma matu fa idza darabu fil ardi wa ma qutilu ay idza kanu ghuzzan. Ko kuma an gabatar da mutuwa, an ambaci mutuwa sannan aka ambaci kisa, saboda yawanci an fi mutuwa ba ta hanyar kisa ba, mutuwar da ake yi ba ta hanyar kisa ba ita ta fi yawa. Saboda haka aka ambaci abin da ya fi zama galibi, abin da ya fi yawa, sannan kuma aka ambaci abin da bai kai shi yawa ba shine kisa. Allah ce to ku mu'minai kar ku zama irin waɗannan, wato kar ku kwaikwaye su a cikin irin maganganunsu. Wanda yake so a dasa wa mu'minai tarbiya cewa su mu'minai ne, sun yi imani da Allah subhanahu wataala da duk abin da imaninsu ya kunsa, daga ciki akwai imani da kaddara. Wannan ta ba su ɗaukaka a gurin Allah subhanahu wataala. To kada su sauko da matsayinsu zuwa matsayi irin na kafirai. Ta yaya za su sauko da matsayinsu irin matsayin kafirai? Shine su riƙa kwaikwayon irin maganganunsu ko su riƙa ƙudurce irin aƙidunsu. Saboda haka musulmi mumini ana so ya barranta, ya nesanta kansa daga kwaikwayon waɗanda suke kafirai a cikin komai, musamman ma a cikin abin da zai kasance zai gurɓata masa aƙidarsa ko ya gurɓata masa alaƙarsa da Ubangiji. Saboda haka a nan magana ce suke yi, amma magana ce da take mara kyau.
Magana ce da take nuna gurɓatacciyar aƙida. Aka ce ku mu'minai kada ku kuskura ku yi irin abin da suke, kada ku riƙa faɗar irin maganar da suke faɗa. Wanda aka tashi sai aka ce la takunu kallazina kafaru, kan ku zamo kamar kafirai, saboda in kuna magana irin maganganunsu to sai a kasa bambancewa tsakaninku da su. Kun sauko da kanku, kun daidaita kanku, kuna magana irin maganar kafiri. Shi kafiri ba ruwansa da cewa akwai wani abu da Allah ya rubuta na kaddara, saboda haka shi yana jingina komai zuwa ga sababi. Mu mu'minai mun yarda cewa Allah ya sanya sababi, amma wannan sababin shi kansa muƙaddar ne a gurin Allah. Shi kansa Allah ya sanya sa kaddara ce a wurinsa. Idan mutum mutuwa yayi akan a cikin iyalinsa, akan shimfiɗarsa, haka Allah ya rubuta cewa a wannan gurin zai mutu, kuma da wannan abin da ya kashe shi zai kashe shi. Idan a hanya ya hatsari, Allah ya rubuta cewa zai mutu a wannan lokacin, kuma wannan sababin mutuwar shine zai zama sababin mutuwarsa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala shine yake haɗa komai da sababinsa. Don haka shi kansa sababin muƙaddari ne. Wannan shi ce aqidar musulmi. Aqidar musulmi ba sa rarrabe tsakanin ƙaddarar Allah da sababi. Saboda haka shi kansa sababi muƙaddari ne ƙarƙashin ƙaddarar Ubangiji subhanahu wataala yake. Ubangiji subhanahu wataala ya ƙaddara komai, babu wani abin da yake fita daga cikin ƙaddararsa. To amma shi kafiri yana danganta abubuwa da sababi da asbab ne. Saboda haka in wani abu ya faru sai ya ce wannan abin shine ya jawo faruwar abu, shine ya jawo, shine asalin abin da ya sa abin ya faru, sai ya danganta tasirin abin zuwa ga sababi. Wannan kuma yana zama cikas ga sha'anin aƙida ta musulmi, ya danganta abu tasirin abu zuwa ga sababinsa, ya danganta tasirin abu zuwa ga sababi ba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala shi yake sabbaba komai ya faru a dalilin faruwar wani abu. Shi ne Allah yake gaya wa mu'minai kar su zama kafirai, su riƙa danganta tasirin faruwar abu zuwa ga sababi. Na'am, abu kaza sababin kaza ne, amma shi kansa sababin daga Allah yake. Daga Allah yake. Wanda aka kashe a gurin yaƙi, wannan yaƙin da aka fita da wanda suka fafata da shi har ya kashe shi, shine sabab. Amma wannan fitarsa yaƙi ɗin da fafatawarsa da kafiri har kafiri ya kashe shi, wannan shi ma muƙaddari ne daga Allah. Haka Allah ya rubuta zai mutu, haka zai mutu. Babu wanda zai iya canza wannan ƙaddara. Haka Ubangiji ya tsara abinsa. To duk wani sababi da ya faru, kai musulmi ka yarda cewa shi sababin daga Allah. Saboda haka shi sababin ba zaman kansa yake ba, ba shi yayi kansa ba, ba shi ya sa kansa ba. Allah subhanahu wataala shi ya tsara abin a haka. To haka shi mu'mini ya kamata ya kalla, kai ya kallo irin da kafiri. Shi yasa Allah ce kada ku zama kamar waɗanda suka kafirta. Saboda haka aqidar imani da kaddara aqida ce da ta bambanta musulmi da wanda yake ba musulmi ba. Kuma sai Ubangiji ya gaya mana me yasa suke faɗar irin wannan. Allah ce li yaj'ala dhalika hasratan fi qulubi, li yaj'ala Allahu dhalika hasratan fi qulubi. Dan Allah ya sanya wannan maganar ta zanto musu nadama a zuciyarsu. Wato ba sun faɗi maganar ba ne dan su yi nadama. Wannan lamun din lamul aqiba ce. Wato tana nuna cewa abin nan da suke faɗa zai zamo musu damuwa ce da za ta yi ta cin su. Wanda wannan shine abin da rashin imani da kaddara yake haifarwa mai shi. Zai gadar masa da damuwa. Saboda bai yarda cewa daga Allah ba ne, ballantana ya sallama wa Allah sha'aninsa. Saboda haka in yana ganin a sanadiyar wani ne, to saboda haka zai zauna da bakin cikin wannan abu. Yayi ta damunsa, yayi ta damunsa. Ƙarshe ya sa masa ma wasu cututtuka, ya hana shi kuma dukkan wani abin da yake mai amfani. Tunda mutumin da yake cikin damuwa babu magana ya tashi amfani kansa, ya amfanar da kansa ko ya amfani wani. Saboda wannan damuwar za ta dabaibaye shi gaba ɗaya, ta hana shi motsi a rayuwarsa. Amma wanda ya imani da kaddara, ya san cewa wani abu ne da Allah subhanahu wataala ya rubuta masa zai faru da shi, ba kuma yadda zai iya kauce masa.
Kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma asabaka lam yakul li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul li yusibaka. Abinda duk ya same ka to ba zai kuskure maka ba da, abinda kuma ya kuskure maka to da ba zai same ka ba. To da yake shi mumini ya yarda da wannan, to wannan zai rage masa raɗaɗin abin da ya same shi, zai sallama wa Ubangiji subhanahu wataala. Daga nan kuma sai ya samu ƙarfin gwiwa, ya samu ƙarfin zuciya, sai ya tashi ya ci gaba da abubuwansa. Baƙin ciki da damuwa ba za su daddabe shi ba, su hana shi kuma abin da zai amfane shi, saboda abin da ya riga ya wuce ya wuce. Duk damuwarka, duk baƙin cikinka, ba za ka iya gyara abin da ya riga ya wuce. Ya wuce a yadda ba haka kake so ba, to kuma hakan cikin ya riga ya tafi. Ba za ka iya dawo da baya ba, ka jawo ta ka ce za ka yi mata kuskure ba, ka gyara ta yadda kake so. Ta tafi, ta tafi ke. Ma madha fata wal mu'ammalu ghaibun wa laka as-sa'atu allati anta fiha. Abin da ya wuce ya wuce. A gurin mu musulmi, abin da ya riga ya faru a baya ya riga ya faru. Abin da za mu yi a game da shi shine ɗauki izina. In abu ne da za a ɗau darasi, a ɗau darasi. A san cewa abu kaza da kaza da kaza da ya faru, asbab ɗin faruwarsa su ne kaza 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 kaza. Saboda haka a yi ta'amuli da wannan asbab ɗin yadda ya dace. Wannan shi ne amfanin karanta tarihi da abubuwan da suka wuce. Ba dan a dawo a gyara abin da ya riga ya ɓaci ba, a dan a ɗau izina da darasi daga abin da ya riga ya wuce. Wannan shi ne amfanin almadi. Zai taimaka maka akan abin da zai zo gaba. Duk da shi mai wannan baitin yana cewa wal mu'ammalu ghaibu. Na'am, abin da zai zo gaba gaibi ne, baka san shi ba. Amma kuma yayin da ka ɗauki matakai na gyara, in wani abubuwa kai a baya wanda ta jawo abubuwa kaza kaza suka faru, in ka ɗauki matakai na gyara, to ana sa tsammanin gaban ma ta yi kyau. Shi ne amfanin karanta baya don a samu gyara yanzu saboda gobe ta yi kyau. A karanta baya a gyara yanzu, gobe ta yi kyau. Saboda haka lokacin da kake ciki lokaci ne da za ka yi ƙoƙarin gyara abin da ya wuce na baya wanda baka yi shi daidai ba, ka yawo ka yi daidai, wanda ka saki layi ka dawo kan layi. Saboda mai saboda gobanka ta yi kyau, ya yanzu ka ta gyaru, gobanka kuma ta yi kyau. To shi kafiri ba wannan yake ba. Saboda haka abin da ya riga ya wuce a kansa zai zauna ya yi ta ɓata rai, ya yi ta kuma kawo cewa abu kaza abu kaza shi ya jawo masa kaza. Saboda haka yi ta baƙin ciki akan wannan. Shine abin da Allah yake nufi li yaj'ala dhalika, yaj'ala Allahu dhalika hasratan fi qulubihim. Saboda wannan daga baya ya zame musu nadama da damuwa a cikin zukatansu. Saboda haka ba za su taɓa mantawa ba. Amma shi mumini ya san cewa da rayuwa da mutuwa duk daga Allah ne. Yadda Allah shi yake ba da rayuwa, to haka nan shi yake kashewa. Babu mai kashewa sai mai rayawa. Duk wanda yake rayawa kuma shi yake kashewa. Shi yasa ce wallahu yuhyi wa yumiit. Da rayuwar da mutuwar duk a hannun Allah take. Saboda haka ba zai riƙa ganin cewa ai da su wani ba su je gu kaza gu kaza ba da ba su mutu ba. Ko da su wani ba su yi kaza ba su yi kaza ba da ba su mutu ba. Kafirai lokacin da suke faɗar wannan, ko munafikai lokacin da suke faɗar wannan, abin da suke ƙoƙari shine su sage wa musulmi, su sage wa mu'minai gwiwa, waɗanda suke tsayawa su ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya da addininsa. Sai suke so su nuna musu cewa shigar ku wannan addinin da tsayawa ku ce sai kun kare wannan addinin daga makiyansa, shi yake jawo muku irin wannan mace-macen da kuke fama da su. Kawai ku ƙyale shi, ku ƙyale addinin ku je ku yi harkar gaban ku. Da ba ku shiga wannan addinin ba, har aka sa muku tsahon muzuka, har aka tsane ku, har aka fito za a yaƙe ku, da ba ku mutu ba. Shigar ku shi ya jawo aka tsane ku, har aka fito aka shiga ku, har ma aka kashe ku. Saboda haka ku ƙyale addinin. Kaga ƙoƙari ne na a sake gwiwar musulmi. Wannan Alqur'ani dai yana gaya mana irin ɗabi'u na munafikai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fama da su. Har kullun suna kallon addini a matsayin matsala. Addini suna masa kallon matsala. Saboda haka duk wanda yake ƙoƙarin karantar da addini, ƙoƙarin bawa addini kariya, idan wani abu ya same shi sai amfani da wannan damar. Sai to kun ga Wane da wane ɗin da ya zo shiga ya rungumi wannan addini, kun ga yanzu halin da yake ciki, saboda ku guje ma wannan addini. To shine nan Allah subhanahu wataala yake nuna wa mu'minai cewa duk abin ba haka yake ba. Ita rayuwa da mutuwa duk halittar Allah ce. Shi ya halicci kayansa. Wallazi khalaqa al-mauta wal hayata, allazi khalaqa al-mauta wal hayata. Shi ya halicci mutuwa, shi ya halicci rayuwa. Saboda haka ba a hannun wani take ba. Zaman wane ya mutu, Ubangiji shine ya rubuta mutuwarsa a wannan lokacin, ba ku ba, ba kuma wani abu da ya riƙe ba shine zai sa ya mutu. Saboda haka shine kadai ya mallaki rayuwa, ya mallaki mutuwa. Babu wanda za a kashe ko ya mutu sai da mashi'ar Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma ba zai mutu ba sai ya kalkale, wato ya kwalkwale ajalinsa gaba ɗaya. Ba wanda zai mutu kwanakinsa ba su ƙare ba. Duk wanda kaga ya mutu ko an kashe shi, to iya abin da Allah ya rubuta masa kenan, iya ajalinsa kenan. Ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban mu'ajjala. Babu wani rai da zai mutu sai da izinin Allah, kuma abu ne muƙaddari mai lokaci. Allah ya sanya masa lokaci, ya sanya masa mudda. Idan mudda ta zo, idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan
ولا يستقدمون.
Idan lokacin mutuwar ta zo, ba za a jinkirta ba. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha.
إذا
Babu wani rai da Allah zai jinkirta masa lokacin da mutuwarsa ta zo. Saboda haka tun daga lokacin da Allah subhanahu wata'ala yayi niyyar ya so halittar ɗan adam, ya riga ya sa masa ajalinsa. Mala'ika da zai zo, shi kansa mala'ika wanda aka umarce shi ya rubuta shi zai sani, amma ba zai san ajali wanda yake a gurin Allah. Wanda aka umarce shi ya rubuta wa kowane mamaci, kowane wanda, kowane abin haihuwa, kamar yadda zuciya hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Ba an ce za a umarci mala'ika ba bi katbi rizqihi wa ajalihi shaqiyyun aw sa'id, rubuta arzikinsa, ya rubuta ajalinsa. To shi mala'ika da zai rubuta ajali wannan ya sani. Akwai wanda yake al-ajalul mutlaq alladhi la ya'lamuhu illa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man sarrahu an yubsata fi rizqihi wa yunsa fi atharihi falyasil rahimah. Wanda duk zai yi farin ciki a yalwata masa arzikinsa, a jinkirta masa ajalinsa, to ya sada zumuncinsa. Saboda haka za a umarci mala'ika ya rubuta ajalinsa, idan ya sadar da zumuncinsa zan ƙara masa. Amma shi ma mala'ikan ba sani za a ƙara masa ba, bai sani ba. Saboda haka abin da ya sani shine wannan da ya rubuta. Shi kuma al'ajalul mutlaq shine abin da Allah subhanahu wataala shi kadai ya san sa. Shi yasa idan ajalin ya zo, to babu wani magana jinkirtawa. Idan ajalin bai yi ba, babu kuma wanda zai mutu. To wannan shine abin da su ba su sani ba, suke ganin cewa mutanen nan da suka kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama da ba su fita yaƙin nan da shi ba, da suna nan ana damawa da su, da ba abin da ya same su. To ba san cewa wannan yana cikin ilimin Allah ba. Ilimin Allah kuma la ya taghayyar wa la ya tabaddal. Ilimin Allah baya caccanzawa, qada'uhu la yatabaddal. Saboda haka babu wani abin da yake da tasiri wajen raya wani ko kashe wani. Wanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara masa ba zai mutu ba, to ko ya je jihadin zai je ya dawo lafiya. Yawa sun je sun yi jihadin sun kuma dawo ba su mutu ba. Wanda muka faɗa karatunmu na ƙarshe, a Khalid ibn al-Walid, wani surƙuƙiya ne bai shiga ba a cikin sha'anin jihadi. Da ya zo mutuwa yake cewa babu wani gurbi a jikinsa face akwai tabo na sara ko suka. Duk jikinsa. Ki babu wani gurin da ba a sare shi ko aka soke shi ba. Amma gashi yanzu zai mutu akan shimfiɗarsa kamar yadda raƙumi yake mutuwa. To kaga da a ce jihadin shi yake kashewa, to da shi tuntuni ma ya mutu.
Amma gashi bai mutu a nan ba, sai a ɗakinsa, a kan shimfiɗarsa. Saboda haka wanda Allah ya rubuta masa baqa, man qaddara lahu baqa lam yuqtal fil jihad, dan ya je jihadi ba za a kashe shi ba. Wa man qaddara lahu al maut, wanda duk aka kaddara masa kuma sai ya mutu, mata wa illam yujahid, ko bai je jihadin ba zai mutu. Saboda haka jihadin ba shi yake kashewa ba. Saboda haka babu wani wanda rayuwarsa take karuwa ko ta ragu sai da izinin Allah subhanahu wataala. Wa ma yu'ammaru min mu'ammari wa ma la yunqasu min umrihi illa fi kitab. Babu wani wanda mai tsawon rai da yake ake sa shi ya tsawon rai ko wanda ake rage masa rayuwarsa face daman can yana rubuce tsawon ran nashi ko gajartar rayuwar tasa, duk daman can wanda yana nan a rubuce a gurin Allah subhanahu wataala. Sannan Allah ce wallahu bima ta'maluna basir, Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne. Anan bima ta'maluna akwai qira'a biyu, qira'ar Ibn Kathir da Hamza da Kisa'i bima ya'maluna, ala annahu khitabun lil kafirin. Wallahu bima ya'maluna basir, Allah mai ganin abin da su kafiran da suke aikatawa ne. Akwai kuma qira'ar sauran makaranta su kuma wallahu bima ta'maluna basir, wa zanto khitabun ne lil mu'minin, abin da kuke aikatawa ku mu'minai Allah subhanahu wata'ala yana sane da abin da kuke yi. Don haka Allah yana sane da abin da kowa yake aikatawa, mu'mini ne shi ko kafiri. Allah ya san aikinsa, mai kyau ko mara kyau, mai kaɗan ne ko mai yawa, duka Allah ya sani, kuma zai saka wa kowa gwargwadon aikinsa. A nan Allah subhanahu wata'ala ya yi magana ne game da maganar kafirai. Alladhina qalu ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina kafaru wa qalu li ikhwanihim idha darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Wa qalu li ikhwanihim. Saboda haka magana ce suka yi na cewa da ƴan uwan nan nasu suna nan tare da su, ba su fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ba kashe su. Don haka magana ce suka yi, amma Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya rufe ayar da cewa bima ta'maluna ko bima ya'maluna, sai aka mai da maganar ta zanto aiki, domin duk maganar da suke yi magana ce wacce kuma suke sanya ta a aikace, magana ce wacce ƙarshe suke sanya ta ta zanto aiki. Shi yasa sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi itibarin abin da maganar su take kaiwa gare shi. Dan duk mutumin da ya bai da wani abu, wata magana ta zanto aƙidarsa, to kuma zai yi ƙoƙari ya ringa ɗabbaka wannan a aikace, saboda ƙarshen abin da maganar ta za ta kai shi gare shi ne aiki da abin da yake faɗa. To shi yasa sai Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci ma'al ɗin maganar ta su, shine abin da maganar take kaiwa gare shi ne aiki. Shi yasa ya ce wallahu bima ta'maluna ko bima ya'maluna basir, Allah yana sane da abin da suke aikatawa. Sannan Ubangiji ya ci gaba da cewa wala in qutiltum fi sabilillah aw muttum lamaghfiratun min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'un. Allah subhanahu wataala ya hana su su kwaikwayi irin maganar kafirai masu ganin cewa fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam domin yaƙi shi yake jawowa a mutu. Don haka ƴan uwansu da suka je yaƙi tare da Annabi suka mutu, da ba su fita ba da ba su mutu ba. Sai Allah subhanahu wataala ya tabbatar musu da cewa mutuwa da kisa wannan duk daga Allah ne, kuma shi yake rubuta wannan. To amma a gurin Allah ba nan ne ƙarshen al'amarin ba, nan ne ƙarshen al'amarin ba. Ko kun ɗauka cewa daga rayuwa zuwa mutuwa shikenan komai ya ƙare? A'a, a gurin musulmi da saura, gaban tafi bayan. Abinda za a je a riska bayan mutuwar ya fi gaban, ya fi abinda aka bari a baya. Saboda haka su yanzu abinda ya fi damunsu su kafirai, duniya ce ta same su, da tara ƙirƙirar duniya da jin daɗin duniya da abin duniya, wanda shi ne ya dame su. Sai Allah yake gaya mu'minai cewa ku ƙyale su, banzaye ne, ba san abin da suke ba. Mutuwa, wanda da aka rubuta zai mutu zai mutu, wanda aka rubuta za a kashe shi za a kashe shi. To ku yi ƙoƙari ku yi mutuwa ta arziki, mutuwa ta daraja, mutuwa ta karama, mutuwa cikin aikin Allah.
Tunda dai mutuwar sai an yi, da ku da su duk za su mutu, amma su a tsammanin su komai zai ga ƙare ne a nan. To ku ana gaya muku cewa mutuwar da za ta take jiran ku, wanda kun shirya ko ba ku shirya ba, za ta zo ta same ku. To ku sani cewa in kun yi ta cikin hanya mai kyau, to alherin da za ku samu a gaba ya fi duk abin da suke tarawa a nan duniya. Su ba duniya ce ta dame su ba, to ku ta ku naku alherin yana can gaba. Shi yasa Allah ce wala in qutiltum fi sabilillah, wala in qutiltum, kuma wallahi wallahi in aka kashe ku dan Allah a cikin tafarkin Allah, aw mutum, ko kuka mutu a cikin tafarkin Allah, la magfiratun min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'un. Wallahi magafarar da za ku samu koya take, da rahmar da za ku samu koya take. A nan tankir ɗin da aka yi ya nuna maka cewa kowace irin gafara ce, ko mun kankantar ta da Allah zai maka rahama, ko mun kankantar ta zaka samu, khairun mimma yajma'un, tafi abin da suke tarawa. Saboda haka kan ku damu da maganar da suke yi, ku ce za ku janye taimakon da kuke ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da addininsa. Su nuna muku cewa taimakawa Annabi sallallahu alaihi wasallama da fita tare da shi da bashi kariya yana da haɗari, za ku rasa ranku, za ku yi kaza. Kada ta kase muku gwiwa, ku ci gaba da yi, mutuwar ta zo ta riske ku a haka, in kisan ne ma ya zo ya same ku a haka, tunda dole ne kowanne ɗaya sai ya sa, ko ba wannan ya sami mutum ba, wannan zai same shi, in ba a kashe shi ba to zai mutu. To ku tsaya ku dage, mutuwar ko kisan ya same ku kuna bin tafarkin Allah, cikin bin tafarkin Allah wajen ɗaukaka addinin Allah, wajen gwagwarmaya da kare ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi. To shine irin jan hankalin da Allah subhanahu wataala ya yi musu, wala in qutiltum fi sabilillah. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya shimfiɗa maganar tare da rantsuwa, tare da rantsuwa, duk da cewa musulmi ba shakka suke yi ba, ba cikinsu wanda yake shakkar cewa abin da Allah ya tanada musu a lahira na gafara da rahama ya fi abin da za su samu a nan duniya ko wasu suke tarawa a nan duniya. To amma dan a ƙarfafi zancen a zuciyarsu, kuma idan akwai masu tababa a cikinsu kamar munafukai, a ɗauke musu wannan tababar daga zuciyarsu. Shi yasa sai Ubangiji ya ƙara abin da rantsuwa cewa in aka kashe ku saboda Allah ko mutuwa ta same ku cikin tafarkin Allah, to wannan abu ne mai kyau, ya kamata ku yi ta ƙoƙari ku ga cewa hakan ta faru. In ma za ku yi gasa wajen ku ga cewa kun samu wannan, to ku yi gasa, domin wannan shi ne zai kai ku zuwa ga samun gafarar Ubangiji subhanahu wata'ala, gafarar da za ta shafi dukkanin zunubanku, ku samu rahama ta Ubangiji, rahama da za ta yanyabe ku ta ko'ina. Wannan ya fi ku zauna ku ci gaba da rayuwa a nan duniya da a ce za a ƙara muku akan abin da Allah ya rubuta muku na ajalinku, a ƙara muku, a kuma ƙara muku, ku yi ta tarawa, ku yi ta tarawa, abin da za ku je ku samu a can ya ninninka, ya wuce wannan nesa ba kusa ba. A wannan yajma'un akwai ƙira'ar biyu, ƙira'ar Hafs an Asim shine yajma'un bil ya. Mimma yajma'un yana nufin mimma yajma'u al-kuffar aw mimma yajma'u al-khalqu kulluhum. Wato abin da za ku samu na gafara da rahama ya fi alkhairi sama da abin da kafirai suke tarawa na nan duniya, ya fi alkhairi sama da abin da duk halittu ma suke tarawa. Sauran makaranta kuma sun karanta shi tajma'un, wato tajma'una, ku mu'mini abin da kuke tarawa. A nan an gabatar da kisa, wala in qutiltum, sannan aka ambaci mutuwa daga baya, domin siyaƙin ayoyin siyaƙi ne na zaburar da mu'minai akan su tashi su yi jihadi su kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka gabatar da maganar kisa, domin ita ce take daidai da maganar jihadi, sai aka gabatar da wannan, domin wannan shine mafi muhimmanci a cikin zancen da ake da batun da ake, kuma shine abin da zai iya samun musu gafara da rahama ta Ubangiji. Domin wanda aka kashe fi sabilillah, aka kashe shi fi sabilillah, a'zamu thawaban Ya fi girman lada, ya fi girman lada akan wanda zai mutu ba a wajen fagen jihadi ba. Saboda haka sai aka gabatar da abin da ya fi akan abin da yake ƙasa da shi, sai aka ce wala in qutiltum, sannan aka ce aw mutum. Sannan magfira din da rahama duk suka zo na kira, da magfiratun aka kawo ta rahma, aka kawo ta abin nan, aka kawo ta na kira, wa rahmatun ita ma aka kawo ta na kira, dan ai maka ishara zuwa ga cewa ko yaya gafara take ko mun kankantarta, ko yaya rahamar Allah take ta lahira ko mun kankantarta, khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ta fi duniya da duk abin da yake cikinta. Kuma ko yaya musulmi mumini ya samu gafara daga Allah, ya samu rahamarsa ko mun kankantarta a lahira, to shi tashi ta rufa, shi ya sha ruwa ya sha. Shi yasa wani gurin Allah subhanahu wataala ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ya gaya musu bi fadlillahi wa bi rahmatihi, da falalar Allah da rahmarsa, fa bidhalika falyafrahu, shi farin ciki da wannan, huwa khairun mimma yajma'un, ya fi musu alkhairi game da akan abin da suke tarawa. Wani ya ce wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un, rahmar ubangijinka tafi alkhairi sama da abin da suke tarawa. Sannan Allah ya ci gaba da cewa wala in muttum aw qutiltum la ila Allah tusharun. Wala in muttum, kuma lalle wallahi idan kuka mutu, aw qutiltum, ko aka kashe ku, la ila Allah tusharun, tabbas zuwa ga Allah ake tattara ku. Saboda haka makomar ɗaya ce. Da ku da kuka fita kuke gwagwarmayar jihadi don kare Annabi sallallahu alaihi wasallam da addininsa, da su da suka ƙi fita suka yi zaman su a gida, suke ganin fitar tana da haɗari, matsawa kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam karɓa addininsa yana da hatsari, da ku da su gaba ɗaya makomar ku ɗaya ce. Da su da suka yi, da ku da kuka yi, kuka samu yardar Allah subhanahu wataala, kuka samu karbuwa gurin Ubangiji subhanahu wataala, kuka samu gafararsa, kuka samu rahamarsa, da su da suka ƙi, suke ganin sun zauna lafiya, suke ganin babu wani abu da ya same su, amma kuma suna cikin fushin Allah, suna cikin uƙubar Ubangiji, dukan ku gaba ɗaya ilallahi tusharu, zuwa ga Allah za ku koma da. Saboda haka ku yi aiki saboda makomar ku yi aiki saboda makomar ku. Ita duniya da aka zo ba gurin zama bace, akwai makoma inda can za a tattara kowa da kowa, can zai koma. Wannan ƙara musu ƙaimi ne Ubangiji yake, ya ƙara musu ƙaimi cewa da su da ku ɗin da suke ta wannan maganganu, har ma wasu watakila maganganun su yi musu tasiri, sun manta da cewa gaba ɗaya duk za a bar duniyar ne fa a koma a tattara a koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, da wanda ya mutu da wanda aka kashe, da wanda ya fita jihadin tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wanda ya ki fita din, dukan ku gaba ɗaya da ilallahi tusharun, za a koma da ku zuwa ga Allah. To aka komar da ku zuwa ga Allah, shikenan labarin ya kare a nan? A'a. Aka komar da ku zuwa ga Allah subhanahu wataala mahaliccin ku, sai hisabi. Hisabi akan me? Akan abin da kuka gabatar na ayyukan ku. To a nan ne za a ga bambanci tsakanin ku da su. Da su da suka shantake suka miƙe kafa ba su yi wa addinin Allah aiki ba, da ku da kuka tsaya ku yi wa addinin Allah aiki. Duk gaba ɗaya ne yanzu an tattara ku gaba ɗaya kun koma ga Allah. To a nan ne kuma za a ƙara fitowa a ƙara gane bambanci. A lokacin ne Ubangiji zai yi hisabi, wanda ya kyautata ya ga kyakkyawa, wanda ya munana ya ga mummuna. A nan za mu ga cewa an gabatar da mutuwa, sannan aka ambaci kisa. Na farko wala in qutiltum aw muttum, a nan kuma sai aka ce wala in muttum aw qutiltum. An gabatar da mutuwa saboda mutuwa ita fi yawa. Ce al-mautu an yamuta al-insan hatfa anfi, ba tare da wani yayi sanadiyar mutuwarsa ba, shine yafi yawa cikin abin da yake faruwa a rayuwar ɗan adam. Wanda zai faɗi ya kwanta asibiti ya mutu yafi wanda za a buge shi ko a kashe shi. To amma a nan Ubangiji ya haɗa su Dan ya nuna cewa almayyitu wal maqtulu fil hashr ila Allah sawa. Da wanda aka kashe da wanda ya mutu ba tare da an yi sanadiyar mutuwarsu ba, dukkaninsu a wajen tattara su ba ga Allah abu ɗaya ne. Saboda haka kaga tun da dai har za a koma gaba ɗaya zuwa ga Allah, to kaga wanda ya yi nasarar komawa yana shahidi, yana shahidi, ya yi shahada wajen ɗaukakar addinin Allah, babu shakka wannan shi ya fi dacewa, domin shi ne zai samu sakamako mafi tsoka da zai samu lokacin da Allah ya tattara bayansa a ranar gobe kiyama. Ya fi wanda zai mutu ba a filin shahada ba, to ballantana kuma wanda zai mutu a banza da wofi, wanda zai mutu a wajen shahada ya fi wanda zai mutu a shimfiɗarsa. Ko da kuwa wanda zai mutu a kan shimfiɗar tasa mutumin kirki, wancan da ya shahada ya fi shi a gurin Allah. To ina kuma ga wanda shi ko ya mutu a banza, kaga wannan ba ma haɗi. Amma kuma dukan dai ƙarshen iri ɗaya ne, annihayatu wahida, da mautun da qatlun din, kowa kuma abinda Allah ya rubuta masa zai faru da shi, shi din ne zai faru da shi a ƙarshe. Mutuwar ko kisan, wanda duk Allah ya rubuta masa shi din ne zai faru da shi, saboda wannan shi ne ajalin da Allah ya rubuta ya kasa ya bashi nashi. Sannan ƙarshe za a koma zuwa ga Allah, sannan a tattara kowa da kowa zuwa ga Allah. Wannan ya samu gafara da rahama, wannan kuma ya haɗu da fushin Allah da azabarsa. Kaga in ka auna sai kaga ashe babu wauta, wautar da ta kai mutumin da zai zaɓar wa kansa mummunan ƙarshe, mummunar makoma, inda zai je ya haɗu da fushin Allah subhanahu wataala. Amma dai mutuwar dole a yi ta. Za ka kaga wannan ba ƙaramin darasi ba ne Ubangiji yake ba wanda yake da wannan darasin. Yaushe ne zai tsaya kasa kunne har ya saurari masu cewa law kanu inda na ma matu wa ma qutilu? Wanda zai ji wannan darasin da Ubangiji yake bayarwa, yaushe ne waccan magana za ta yi masa tasiri, ya riƙa ganin cewa ai inda bai yi kaza bai yi kaza ba, kaza ba za ta same shi ba? Za mu gani a gaba inda Allah subhanahu wataala yake nuna cewa wannan shine makami da kafirai suke riƙewa da munafukai wajen su girgiza aƙidar musulmi, shine a nuna masa cewa babu ƙaddara, kawai kai kake shata wa kanka yadda za ka rayu. In ka ga dama ka yi wa kanka kyakkyawar rayuwa, in ka ga dama ka ɓata wa kanka rayuwarka, babu wani abu da yake wato muƙaddar a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Da wannan makamin da suke lalatawa dan adam aqidarsa ta kaddara, wanda kuma aqida ce mai tsada, da ita ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi nasarar buɗe, wato shigar da musulunci kusan nisfu kuratul ardiya, ba inda saƙon da basu kai musulunci ba a duniya, saboda imanin da suka yi da kaddara, saboda lan yusibana illa ma kataba Allah. Haka babu abin da yake tsore musu, wacce yake tsorata su ko girgiza su, za su tsaya su yi wa addinin Allah aiki ido rufe, ko mu ce ma ido buɗe, su yi wa addinin Allah aiki. Wannan aƙidar ƙaddara ita ce ta ba wa musulmi wannan ƙarfin. Musulmi ba su yi rauni ba sai da aka raunana imaninsu da ƙaddara. Saboda imani da ƙaddara ba ƙaramin sinadari ba ne da yake motsa ɗan adam ya tashi ya abu, saboda babu wani abu da zai shiga shamaki tsakaninsa da aikata alkhairi. Ya riƙa tsoron talauci in ya ciyar da dukiyarsa, ko ya riƙa tsoron kisa ko wani abu in ya faɗi gaskiya, duk ba zai kawo a ransa ba, saboda wannan da ya samu ya yi nasara a cikin duk abin da ya tunkara. Allah ka samu dace. Lokaci yayi, za mu tsaya anan. Abin da muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.